Gobe. Saƙo ne. Saƙon gobe. Saƙo, saƙo.
Sabi Umar, ka isar da saƙon gobe. Bari mu shiga cikin shirin kai tsaye a wannan littafi mai suna Saƙon Gobe. Manu Bubakar daga Libya, wakilin channel YouTube na Grambe TV. Na san Manu daga Libya, injiniyan channel YouTube, yana nan tare da mu. Bar mu tsunduma a cikin shirin kai tsaye na wannan littafi. Abin da yake faruwa shine labarin da muka dakata a jiya, yanzu za mu ɗorawa a kansa. Mun bar muku wasu musallai waɗanda suke na mamaki ne a ɓangaren shi mai suna Alhaji Kadaɗe da kuma wannan matashi mai suna Yahaya. Bayan sun tsaya a wannan garka don su tsaya su kwana ko su yi kwana 2 jiran wannan mai gadi na wannan garka don ya ba su labarin wanda ya sayi wannan garka. A lokacin nan shikenan muka sake komowa a ɓangaren yarinyar nan matashiya mai suna Nana, wadda take ji da kanta kuma tana ɗaga kanta. Idan muka dawo akan ɓangaren matan nan da ta haifu, wadda ita ce mahaifiyar Falmata, ita kan yanzu tana cikin wani hali inda take a kwance a gadon asibiti. Dukkansu in kun biyo mu za ku fahimce mu. Yanzu a wannan littafi ma mu a lokacin da likita ya buga tsawa akan ita mai suna Fanta, a je a kawo mata ɗanta ta shayar da shi, saboda in ba haka ba sai dai a matse nononta. Amma dai shi likitan ya mai da hankali a kawo wannan yaro. Matar dai ba a sake ta ba, ta buƙaci haka a sallame ta, amma ina, likita ya ce san ba zai yi ba, saboda rashin lafiyan da kike da shi kina da buƙatar waraka da yardar Ubangiji. A lokacin nan shikenan ga ta ido tsuru-tsuru. Yanzu wannan ne mai suna wadda aka ce mata Fanta take tambayar ta, yanzu ina ne zan je in ɗauko wannan jariri? A lokacin nan wannan mata sai ta fashe da kuka. Bayan likita ya fita daga cikin ɗaki, sai Fanta take cewa, a sha mama, me yasa kike kuka? Sai take cewa, da wahala a ce ki gane sa, yau fa zancen da nike miki kwanaki 7 ke ga na haka, ban san ko yana da rayuwa ba. A lokacin da Fanta ta ji haka sai ta yi tsugunne ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya aka yi haka kika yi haka ne mama, tunda dai yar uwarta ce kuma tana uwa a gare ta? Sai take cewa kaddara ce. Allah sarki, kullum haka mutane suke faɗa, da gangan kake aikata abu wai sai ka ce kaddara ne. Shin ba na ji malamai na cewa ba Allah maɗaukakin sarki da ya yi halittunsa, shi ɗan adam sai ya sanya masa hankalin rabe baƙi da fari? Ta ya aka yi haka amma hankalinka bai yi maka aiki ba? Me ya amfanin hankali ga ɗan adam mai sauraron mu? Wannan ya sanya a lokacin nan shikenan Fanta jikinta ya fara karkarwa, take faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lokacin nan wannan tsohuwa take mata bayani inda ta kai yaron a can wata shara ta bakin gari wadda ta sanya sana a cikin wani kwali na karton, da aka yi ƙoƙari ki kokarta inda rayuwarsa ke kawo. Allahu akbar. Mausar ranmu tambaya ni kai, shi in ba Allah ba da tsarewarsa da ikonsa, jaririn da aka yadda a kwana 7 yanzu a ce a nemo sa yana da rai? Na san hankali ba zai ɗauka ba, amma bari mu ci. Yanzu Fanta ta tashi fa gudu take yi, ta ɗauki motar haya shata taxi kenan dan a kai ta wannan shara, ana ce ma wurin Jibjin Bizo, haka ake kiransa. A lokacin nan shikenan da ta je a wannan wuri sai ta hau jibji, ta iske 'yan yara masu tsintar karafuna da butula koko kwalba, tana zagaye. Ita ma wannan 'yar tsintar karafuna ce. Haka dai in ta leƙa nan ta leƙa nan, in ta leƙa nan ta leƙa nan, babu kuma wannan yaro kun babu alamarsa. Don kowace safiya ta Allah mayan motoci na zuwa suna zub da shara, in dai an aje shi a sati ɗaya. Sai take tambayar cikin wasu 'yan yara, sai take cewa, tambaya nake yi, wai yanzu wannan shara tun ta yaushe ce? Wannan mata sahe ce wadda kike kanta. Mako guda da ya wuce abinda aka aje nan ana iya ganin sa? Sai suka ce sai dai jirgin dankaro shi dai zai iya tono sa. Diba daga can ne makon jiya, ki diba yadda ta yi soro kafin zuwa anan. Me kika yadda ne? Kar a je cikin zub da shara kin ɗauko kuɗin kin yadda. A lokacin nan sai ta ɗauki hannunta ta dafe kanta.
Yanzu a littafin nan, masu mu, wannan matashiya ɗiyar mai suna Kaɗe tana zauwa a gidan su Yahaya kullum. Duk kowace safiya, in bata zo da safe ba, za ta zo da maraici. A lokacin nan shikenan, suna magana da mahaifiyar Yahaya, sai take ce mata, "'Yar nan," ta ce, "Na'am." "Ki bari ki huta." Ta ce, "Mama, ina ni ga hutu, ni da zan zauna gidan mijina iya tsawon rayuwata? Ai macen da take gidan mijinta ba ta da hutu." Sai ta ce, "Me yasa? Ba wasu sun ce in kika yi aure ba kin huta?" Sai take cewa, "Magana ce ba a bambanta ba. Hutu na ka kwanta a bisa gado ko a sa maka AC ko kuma ka zamna kana kallon talbijin, shi wannan daban ne. Ina maganar cewa ni da ban koma ga Allah ba ya yi min hisabi akan aure na, na yi shi ne yadda Allah ya ce, kuma na yi ibadar na a cikin aure yadda Allah ya faɗa, ni shi ne a gabana." A lokacin nan wannan mata sai ta rungume ta, sai take cewa, "Hasbunallahi wa ni'mal wakil." Yarinya karama da irin dogon tunani. Sai dai kar ku manta, wannan yarinya matashiya hafiza ce ta Alƙur'ani, ta karanta littafin Allah, Allah ya yarda ya tsaya a cikin kanta. Masu mu, duk abin da ka gani ga ɗan adam, in ba ka da shi, ka ɗauke sa ni'ima ce ta Allah, saboda daga cikin ni'imominsa ne Allah yake badawa. Wannan ya haddace littafinsa Alƙur'ani a ka, wannan Allah ya basa wani ilimi shi ma a ka, wannan Allah ya bashi wata ɗaukaka shi ma haka, wannan shi ma Allah ya. To don haka kar ka zama mai hasada ko adawa daga cikin ni'imomin Ubangijinsa. A cikin wannan, masu sauraron mu, abin da yake faruwa shine, yanzu abin da ya faru, ta rungume ta, tana shauƙinta, tana ƙaunarta. Ga irin wannan kalamai da ta faɗa, sai take cewa Allah ya yarda. Dama shi dai haka 'yan iya magana suka cewa, duk lokacin da ka rasa wani abu, in ka gode ma Allah, Allah sai ya baka wani wanda ya fi sa. Wannan gaskiya ne. Masu mu, mu koma ma Allah. Yanzu a wannan janibin labarin, masu mu, shine abin da ya faru. Yarinyar nan wanda aka ce mata Nana, an ƙare mata gidanta, yanzu ana ɗan yi masa kayan ƙyalƙyali. A lokacin nan shikenan, yanzu fa ta fara zagayawa, shikenan ta feƙe a gira, ta tada ta sosai, tana ɗaure gashin kanta, ko ta yi wani ɗaurin ɗan kwali ture ka ga tsiyarka, ko kuma ta shace gashin ta ɗaure sa a baya, ko kuma ta sabko shi ya faɗo a kafaɗarta, ta yi shi tamkar wata hula. A cikin wannan, masu ma, wannan littafi, kar ku manta mahaifinta wanda ya haife ta da mahaifiyanta dukkansu musulmi ne masu cewa la ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Amma duk da haka, ita wannan mai suna Nana, idan kuka ɗauki Nana, tana da suna da suke biyo baya masu yawan gaske. Da haka duk yadda ka fassara shi, shi dai wannan matashiya ne. Yalla ya kamata mai wannan suna a ce tana da irin wannan halaye? Amma ba nan gizon yake saƙa ba. Mun sha faɗar wasu maganganu a cikin wannan littafi, ban sani ba ko irinsu ne suke kawo haka ɗin. Yanzu Nana ta shiga motarta, ta tafi a wurin aiki, ta zo shikenan ta shiga ta zamna a biranta, ta kunna AC, AC yana wurgota. A lokacin nan ta yi miƙa, sannan ta kalli kanta, ta ce, "Lalle kam na kai matakin da nake so a yanzu, amma har yanzu da sauran zomo a kaba." Sai take cewa, "Ba zan yadda ba ɗaya daga cikinsu ya zama mijina sai na tattara abin da nake so a cikin hannuna. Yanzu abin da nake so shine za ni yi ƙoƙari ne in samu kujeran Makka, in je in ba Bamako tana hucewa, ta je aikin haji, sannan kuma in ta dawo da haƙorin Makka. To a wannan lokaci buƙatata ta biya. Ta hanyar nan duk lokacin da wanda Allah ya sa za mu yi aure da shi, shi za mu aura. Amma sai dai ba zan saki ɗaya daga cikinsu ba, kowanne zai zama makami a wurina." In ji wa? In ji mai suna Nana. Masu sauraron mu, a irin wannan mutanen akwai su suna nan. Za ka ga mace ta yi aure amma tana da makami, makami ɗaya, biyu zuwa uku, su ne waɗansu mutanen da suke tallafa mata ta wata hanya, kuma tana yi wa su samarinta ne. A haka hulɗarsu ba za ta ƙarewa ba. Tana da miji amma bai hana mata ta race, saboda racewa gurin hutawa ne. Ba sauraron mu a wannan littafi shine Yanzu abin da yake faruwa, wannan bayanin da ta faɗa ita ɗai ce, amma ku sani hukumin lahi Allah gagar misali yana nan, amma tana faɗar maganar a cikin bironta. Ta ci gaba da aiki. A lokacin da aka kwankwasa mata ta ce oui, ka san ma'aikaci yana son a kwankwasa masa ya ce oui. La ilaha illallah Muhammadar Rasulallah. Masu sauraronmu, ku diba ku gani. Ni ce ku diba ku gani, kuma ku yi nazari da kanku. A cikin ma'aikata ko ma'aikata, ko ni da nake nan da nake magana yanzu, wani na kwankwasawa, da a ce cikin biro ne nake ba ɗakin magana ba, oui ne zan ce. Allah sarki, ya aka yi wannan mulkin mallaka ya yi tasiri gare mu? Babu jin cewa bismillah, koko babu jin cewa shigo, koko babu jin cewa na'am, a'a, ko wane ne anna, a'a, kawai oui ne. Ikon Allah, mai hana ma bindiga tashi. Haba, ya kamata a ce sauran al'adunmu suna nan. Wannan ba al'ada ba ce, tsari ne irin na musulunci. Masu sauraron mu cikin wannan shiri, kana jin wasu yan an ji an gyangya samun sai sun ce na'am, bismillah kenan. Hai, amma ka ji ba abin tausayi gare mu. Nice duk biron da ka shiga, ko da nawa ne, in ka kyankyasa min haka zan ce maka. Shin bai yi tasiri ba a cikinmu? Dabbar ya yi tasiri. Tasirantuwar wani abu wanda ba naka ba na ƙara ɓadda ka ne kullum, yana ƙara durmuya ka a cikin wani sashi. Shi yasa masu sauraronmu, waɗansu ma'ilimanta cewa suka yi, ci gabanka shine da yadda tsarin tarifinka yake da kuma yadda kuke magana da halsunanku. Ban san ko kun gane ba, ba fa wannan bijirin labarin ba ne, amma abin da ya sa muke faɗar haka, mai sauraronmu yana da buƙatar ya amfana a cikin wasu abubuwan da muke faɗa. Yanzu a wannan janibin littafin, masu sauraronmu, kwana 3 wannan mutum bai zo ba. A ran nan shi mai suna Kadaɗe sai ya ce ma Yahaya, ya ce, Yahaya, ya ce na'am, kwana 3 bai zo ba, ka tashi mu tafi gida. Sai ce, baba, ina na ga ta komawa gida? Ni zan koma gida in ce ma babana me kenan? Sai ce in ni zo zan ji da shi. Sai ce, za ka iya hana fushin Allah gare ni? Sai Kadaɗe ya yi shiru, sai ce a'a. Ya ce to idan ba za ka iya ba, kenan gara ka bar ni. Ni ina ganin tafiyar tawa mai nisa ce. A lokacin nan shi kenan sai ce gaskiya ne, amma dai tun da mutumin nan baya zauwa, ya ce gara mu tafi gida. Sai yake cewa ito, ni dai na baka dama baba, kuma ka taimake ni, kuma na gode da taimakon da aka yi min. Yanzu a cikin wannan magana masu sauraronmu suna nan zamne, shi Kadaɗe bai tahi ba, shi kuma Yahaya yana nan. Abinda Kadaɗe ya lura, Kadaɗe shi Yahaya ba zai zo gida ba. Tunda an ce akwai mai ita, gara ya gan shi. Yanzu a wannan littafi masu sauraronmu, ita wannan mai suna Fanta ta ƙare gudunta ta dawo inda ta zo ta iske mai suna mahaifiyar Falmata. Da ta shigo, mahaifiyan tana zamne tana zanzana, rishin lafiyan da gare ta ya gushe. Yanzu abin da yake kanta shine wata ɗimuwa, ɗimuwa ta zufa da jin tsoro, saboda abin da likita yake faɗa, lalle ko komai zai iya faruwa. A lokacin da shi kenan ta zo ta ce ban gani ba, an zuba shara fiye da mota 20 a wannan wurin. Ta ya ne zan yi in ga jariri a cikin kwalin karto? Ta ce haba mama, haba mama, haba mama. A kwanakin baya, makon da ya wuce, muna gani a rediyo, a talabijin, ana ta faɗar wata ta yar da ɗanta, kar a ce ashe dai ke ce. Ki diba unguwar da kika kai yaron nan, kuma ki diba unguwar da kike. Shin shi Allah kana tsammanin ba zai iya tona maka asiri ba, ko da kana cikin sous-sol ne? Ina irin gidan nan na ƙasa da ake yi? Ai ka san can ne kake ko? To Allah na iya tona maka asiri. Kar ka ce ni ina can wata ƙasa, wai Allah ba zai gane ni ba. Haba malam, ta ya za ka yi aiki, ka yi wani laifin ka misali a can can Kalle Plateau, sannan ka tai Harobanda? Kana tsammanin Allah bai zai sa a gane ka ba?
Wa ya ce ma ana ɓace ma Allah mai girma da ɗaukaka? Wannan ya sanya fa yanzu wannan tsohuwa fa hankalinta ya tashi. Ana nan sai ga likitan ya shigo, ya ce, "Ina jaririn?" A lokacin da yarinyar nan ta ruɗe, ta ce, "A ni dai rako ta ne na kawo ta likita." Sai ce, "To, don haka muna tsammanin ke ce matar da kika yadda ɗa makon da ya wuce ko?" A lokacin nan wannan mata sai ta fashe da kuka. "Ni ba jami'in tsaro ba ne, ba ni da ikon kama ku, amma ku sani wannan rahoto tuntuni mun isar da shi a wurin 'yan sanda." A lokacin nan shikenan ta ce, "Haba likita." Ya ce, "To ya za mu yi? Kisa fa, kisa ne ai wannan. Mu da muke magani ai ba cewa na muka yi ai kisa ba, mu masu yin magani ne da yardan Allah. Ba kullum mu muke faɗa ba, ku je ku kula da yaranku da cikakkanku, kuma Allah ya sa ku bi hanyoyi a cikin tsarin asibiti ku haife su lafiya. Ki dibi girmanki da dattijancinki, kin samu juna biyu, sannan kuma ki kashe shi, ina mijinki yake ne?" A lokacin nan ta ce, "Likita," sai take cewa, "Ka san in jaki zai kada mutum ba zai ganin kunnuwa ba." A lokacin nan sai ya ce, "Me kike nufi da haka? Me mijinki ya miki da kika aikata wannan ne?" "Ba ni da miji." Sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A tsufanki haka, a shekarunki haka, ba ni tsammanin zan samu ciki." Sai yake cewa, "To ina ruwan Allah? Shin ba ku ji tarihi ba? Malamai suna faɗa na annabin Allah wanda ya yi shekaru 100 ko 120, kamar yadda wasu ake cewa wata kissa, matarsa shekara 100 ko 100 ba kai ko 80 da wani abu, amma Allah ya ba ta ciki ta haifu. Wai me kuka ɗauki Ubangijin ne Allah? Ni ce me kuka ɗauki Ubangiji Allah ne? Wane ne yake ba da ɗa? Allah ne. Babu wani mahaluki duniya da zai iya ba mutum ɗa ko ɗiya sai Allah. To ya aka yi kake kwankwanto da mamakin wani abu ba zai kasance ba?" Sai ce, "Kin yi ɓanna, tsufanki zai ƙare a gidan yari." Ta ce, "Wayyo ni wayyo kaina." Suna ƙare wannan magana sai ga jami'ai a cikin farin kaya. Espota ne ya shigo da jami'ai guda biyu suna waje da wata jami'a mace. A lokacin da suka gaisa da dokto ya ce, "Gata." A lokacin nan shikenan, don a tantance da ita ce, sai aka ce a shigo da wannan jaririn da ta haifa. La ilaha illallah. Ana kawo shi, dama ana bashi abinda aka ce masa biberon ne yana sha, ko kuma a haɗa shi da wasu masu bashi nono, amma kullum yana kuka. A lokacin da shikenan espota ya ce ma wannan 'yan sanda ta tare da shi, "Miƙa shi ga uwarsa, in uwarsa ce ana ganewa." A lokacin da aka miƙa shi, yaro sai ya kafe ga nono. La ilaha illallah. A lokacin nan tana kuka, suna tsaye, yaro yana shan nono yana ajiyan zuciya. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. A lokacin nan shikenan suka bata lokaci sai da yaro ya sha nono ya ƙoshi. A lokacin nan ya buɗe idonsa, sai yake cewa, "Tsohuwa, bismillah." Wannan 'yar sandar sai ta tayar da ita tsaye, suka taho da ita aka sanya ta mota. "Kin san a ina zaki? Za a kai ki caji ofis ne, sakamakon kin yadda ɗa ko kin kashe shi, duk da gashi da rai, sunan kisa ne a cikin tsarinki." A lokacin nan aka haɗo da wannan yarinya mai suna wadda aka ce mata Fanta. Sai dai da aka je da Fanta, Fanta ba ta da wani laifi daga cikin wannan tafiya. A ƙarshe aka ce ta tafi gida. Yanzu a cikin wannan magana kwanaki 2 kenan tana nan garkame ana ci gaba da bincike. Tabbas ɗanta ne, babu wani abu. Kwana 2 ni ce, can ga kwana 3 sun yi can a wannan garka, yanzu ga biyu ba biyar kenan ba. Ka daɗe sai ya ɗauki sirdi ya ɗora ma dokinsa. Ya ce masa, "Ɗana Yahaya." Ce, "Na'am." "Yau da kai za ni gida." Sai ce, "Haba baba, kakkai mana haka." Sai yake cewa, "Ko da za ka dawo ne, ni dai da kai za ni gida, sai na kai ka wurin mahaifanka."
Saboda alkawari ne na ɗauko zani neman ka in dawo da kai. Allah ya amince min na gane ka, tabbat sai na kai ka gida in kana so in ka je ka dawo. Yahaya ya yi shiru, ya ce ba zan yi gardama ba baba, tunda ka yi mini uzuri ka ce in ina so in dawo kuma zan dawo. Ya ce shi kenan. Ya ɗaura sirdi ga dokinsa, ya yi komai ya ƙare. Shi kenan. Yanzu sai ya ce masa tashi ka hau. Ya ce haba baba, ni ƙaramin yaron a hau doki, kai dattijo kana nan? Ya ce a'a, sai dai in ja doki ka hau. Ya hau doki, Kadaɗe, Kadaɗe ya gaji. A lokacin nan shi kenan ya ɗora su akan doki. Yanzu babu mai garka, sai suka ce ma wancan makwabci za mu tafiya, amma ka zo ka duba kar a ce kuma mun ci wasu 'ya'yan itace. Sai yake cewa wannan ba hurumi na ba ne. A lokacin nan shikenan suka fito, suna fitowa cikin jardunan ko in ce garake, suna wayewa daga ciki sai ga wata mota tana zawwa. A lokacin da wannan mota ta zo shikenan, motar tana tsayawa shikenan sai mutum biyu suka fito. A lokacin da suka fito sai wannan mai jardan guda ko in ce garka sai ke ta kai masu doki, kai masu doki. Sai suka tsaya, ku dawo, ku dawo, ku dawo. A lokacin nan sai suka juyo. Lokacin da suka juyo, su waɗanda suka zo da mota sun shiga cikin garka. A lokacin da suka tsaya a zamanin nan shikenan sai wannan mai gadin garkar sai ya fito ya ce ku ne kuka zauna nan kwana 5 kuna jira na? Sai ce eh mu ne. Sai ce kai ne wanda ka taɓa cin 'ya'yan itace a nan, ka zo ka ce kana so ka ga mai wannan gona ko? Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce to wannan fa shi ma yana cikin mutane ukun da ka ce ba su tun da ko huɗu ne? Sai yake cewa kafin ya ce a'a, sai shi mai suna Alhaji Kadaɗe sai ce eh. Sai yake cewa to an yi sa'a danga mai gonan ya taho. A lokacin nan shikenan yanzu sai suka ji daɗi, kowa na kallon wani. Yahaya kamar ya yi tsallo, ina yake? Ce masa mana masa magana. Ya ce ku yi haƙuri, zai yi zagaye cikin gonar takwana ya ƙare, in ya ƙare zai fito, ai ga motarsa a nan. Yanzu a lokacin nan kowa na kallon wani, suna jin daɗi. Yanzu labarin da yake faruwa, an samu labarin matar nan ta haifu mahaifiyar Falmata. Aki mutanen unguwa suka ce kash, da a ce ita ce ta je har unguwa kaza ta yadda ɗanta, kaga Allah ya kama ta. Wannan yasa mutane suka ce tur da Allah wadde. Labari da ya fashe, ya fashe ne akan hanyar neman wasu magunguna wai don ‘yarta ta koma gidan mijinta. Amma ta ya aka yi wannan tsohuwa ta miƙa kanta? Yanzu a cikin wannan littafi ma mu abin da yake faruwa shine ita Fanta tana zaune sai ga wayanta yana kuka. Wa yake kiranta? Ita ce mai suna Falmata. Falmata take cewa Fanta, Fanta ta ce na'am, ina mamata? Sai take cewa mamaki tana nan. Sai take cewa kin san abin da yake faruwa? Ta ce a'a, kar da yake faɗa ma mama, na fa haifu, na haifu ya mace, amma mutanen da suke kula da ni ba su san bani da miji ba. A lokacin nan sai take cewa to yanzu ya zaki? Ta ce ina so ne in zo gida amma ban san yadda zan yi da 'yar ba. Ga wata shawara mai suna Fanta. Ni Falmata ina so in yi bi asuba in yi dare in bar yarinyar ga anan in tafiya ta, tunda ba su san daga ina nike ba kuma daga ina na fito. Kai jama'a, kai jama'a. A lokacin nan sai ita mai suna Fanta ta ce Falmata, ni fa ba da ni aka yi ba, dan abin da ma yake tare da ni yanzu shi ma abin tsoro ne. Ta ce mi aka yi? Mama ta san ina da ciki kenan? Sai take cewa kin ga wannan maganar kai ma ki fara, gara ma ki zo da iki gida, sannan ki zo ki yi ma mamarki bayani kuma za ta haƙura.